Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya yi martani wa Obasanjo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC a zaɓen 2027, Atiku Abubakar, ya mayar da martani ga tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo, yana mai cewa bai yi nadamar kin goyon bayan yunkurin wa'adin mulki na uku ba, domin a cewarsa ya fifita kare kundin tsarin mulkin dimokuraɗiyya fiye da biyayya ga mutum. A cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan hulɗa da jama'a Frank Shaibu ya fitar, Atiku ya zargi Obasanjo da ƙoƙarin sauya tarihin abubuwa da suka faru. Ya ce matakin da ya ɗauka na adawa da abin da ya bayyana a matsayin yunkurin wa'adin mulki na uku ya saɓa wa kundin tsarin mulki, ya taimaka wajen kare dimokuraɗiyyar Najeriya. "Bani da wata nadama kan kin amincewa da yunkurin wa'adin mulki na uku. Kundin tsarin mulki shine mafi girma kuma dimokuraɗiyya ce ta yi nasara." Atiku ya kuma tunatar da jama'a irin rawar da ya taka wajen marawa Obasanjo baya a lokacin masu wahala. A cewarsa, ya saya masa lokacin da yake tsare, ya tallafa wa iyalansa, ya yi aiki domin ganin an sake shi, sannan ya taka muhimmar rawa wajen dawo da shi fagen siyasa, ciki har da tattara goyon baya da ya taimaka masa ya zama shugaban kasa. Har ila yau, Atiku ya ce tarihi ya fara tabbatar da irin gudummawa da ya bayar wajen tafiyar da tattalin arzikin ƙasar, yana mai nuni da yabo Darekta Janar ta Hukumar Kasuwanci ta Duniya, wato Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, ta yi wa ƙungiyar kula da tattalin arziki da ya jagoranta. A ƙarshe, Atiku ya jaddada cewa alherin mutum bai kamata ya ɗauke shi a matsayin wata ciniki ba, yana mai cewa bai taɓa nadamar taimako da ya bawa Obasanjo ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.